Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Matambayi Baya Ɓata, wanda muke kasancewa da babban malamin mu Sheikh Malam Ibrahim Sheikh Malam Ahmad Na'ibi Zango. Kuma kamar yadda kuke gani, yau za mu duba abubuwan da suka shafi al'ummar musulmi, musamman bayan gama wannan ibada tamu ta azumin watan Ramadan. Wani abu ne ya rage wa musulmi bayan kammala wannan ibada ta watan Ramadan? Wannan shine kusan abin da za mu tattauna da shi insha Allah a cikin wannan shiri. Akramakallah, a madadin masu kallon mu muna maka barka da zuwa wannan gida namu mai albarka.
Barka ka dai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, yan uwa, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon shiri mai albarka da za mu duba mu ga kamar za mu iya kiran sa da cewa ma za ba da Ramadan, sai kuma me zai biyo baya bayan watan Ramadan. Akwai al'amura da dama a matsayinka na musulmi wanda ya dace ka lura da su a lokacin da aka ce an idar da wato azumin watan Ramadan. Kamar yadda ya tabbata a hadisai sahihai, manzo Allah yana cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji karɓaɓɓe ba shi da wani sakamako sai aljanna. To malamai sai suka dinga nazari akan me ake nufi da mabrur ɗin nan, ya za a gane hajjin ta karɓu. To zancen da ya fi muhimmanci daga cikin zantukan suna da yawa, kusan sun fi 40. To amma zancen da ya fi ƙarfi sukan ce shine hajjin da aka ga da mutum ya dawo daga yinsa, to sai aka ga cewar ya canja daga yadda yake a da. Wato idan da ana ganin sa kamar mutum da yake kamar ba kammalalle ba, ba mai lura da addini ba, ba mai sakaci, mai wasa, yanzu ya zama ya kammalu, yana kula da addini kuma ya daina sakaci da al'amuran muhimmai, ya daina wasanni. To wannan ma ka ɗauko shi cancak ka ajiye a Ramadanan ka. Babbar shaida da zaka gane wai ibadun nan da kai ta yi a cikin watan Ramadana, tun daga azumi ne, sallah ce, sada zumunci, kyauta ce, ciyarwa ce, kamewa ga barin kalle-kalle, rashin wasanni da shauransu dai. Shin Allah ya karɓa? Babbar shaida take nuna Allah ya karɓi wannan a ga rayuwarka da zaka ci gaba da yi bayan Ramadana ta ɗore a haka. Shine kullum a same ka cikin shagaltuwa da Allah madaukakin sarki da kiyayewa ga barin abin da wato zai jawo fushin Allah a kanka. Kamar yadda lokacin da kana azumi kake kiyayuwa ga barin abin da zai ɓata ma azumi, to a yanzu ma ka kiyaye dukkanin abin da zai ɓata tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Wannan yana nuna ka samu darussan Ramadana masu girma. Sannan daga cikin babban abin da za a gane cewa Ramadana ya tasiri a zuciyarka har ya kawo maka sauyi a rayuwarka shine kada ka zama kai ɗan Ramadan ne. A suna cewa kunu rabbaniyina la ramadaniyin. Ku zama ku mutanen Allah ne a kowane lokaci, ba mutanen watan Ramadan kawai ba. Shine ma'ana rayuwarka da kake yi a Ramadan ta ibada ba ta da bambanci da wacce kake yi ba a cikin Ramadan ɗin. Sallah ce dai ake yi da daddare Ramadan, dama kama kana sallar dare. Azumi ake a Ramadan, kai ma alal aƙalli azumi a duk sati kakan yi koda ƙwaya biyu. Wasu ma duk a watan su ƙara da na wata, wani ma in ya ciyo gobe ya fashi. Ai kaga ka zama mai Ramadana. To abin da ake da buƙata kenan. Amma irin yanzu abin da muke kalla yana faruwa, akwai takaici sosai. Ɓangaren mawadata sai ka tarar tsakaninsu da yi wa mutane alheri a Ramadan. Mutum ba zai dinga dafa abinci yana sadaukarwa saboda Allah ba sai a Ramadan. Mutum ba zai cire wasu kuɗaɗe ya ga ya kamata ya mutane alheri ba sai a Ramadan. Wanda ya kamata bayan watan Ramadana ka sani Ubangijin nan da kake tare da shi a watan Ramadana shine dai a san da Ramadana ya fita. Kuma a duk sanda ka fuskance shi da wani aikin ka mai kyau da kyakkyawan niyya da ikhlasi, yana nan za ka same shi mai baiwa. To ya kamata mutum ya tsaya, ya miƙe tsaye, duk alkhairin da ya san yana yi a Ramadana kada ya tsaya, ya ci gaba da yinsa ma dama yana da ikon da zai yi. Wasu kuma ire-iren mu wanda ba kuɗin ne muka tara ba, sai ga mutum kullum sallah ba ta wuce shi, duk salloli biyar ɗin nan ba zai fashin zuwan su masallaci ba. Amma Ramadana na fita sai ka tarar baya halarta. Shi yasa da yawa sai ka tarar masallatai sallah biyar duk ana cika. Duk unguwar da ka sani ka je ka duba, za ka tarar sallah biyar a zahar, la'asar, musamman sallar asuba Sallar isha da magariba zaka tara an cika masallaci. Amma abin haushi, idan Ramadana ya fita, akwai masallatan da ko sahu ɗaya baya iya cikawa. Saboda mutane suna ganin wai wannan lokacin ba wakatin da zaka mai da hankali kan ibada ba ne. To yana daga cikin manya-manyan kurakuranmu, manya-manyan kuskurenmu da muke wa Allah. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ai kana Allahu wala shay'a ma'ahu ko wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan azalan wa abadan, ba komai tare da shi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Sai dai Ali ya ce wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, yana nan kuma a yanzu a yadda ya kasance din a matsayinsa na Allah madaukakin sarki. To saboda haka bai kamata bawa ya mu'amalanci ubangijinsa a wani hali mai kyau kuma in wani wakati ya zo ya canja ya masa wani mara kyau ba. Yanzu kai a baiwar da Allah ya yi mana ta mu wayi gari mu ji muna gani, muna ji, muna numfashi, muna shakar iska, muna komai. Akwai sanda muke jin sauyi a Ramadana da ba Ramadana ba? Ai duk baiwawakin da Allah ya yi mana, rana za ta hudo yadda ta hudo a watan Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, duk haka za ta hudo a Ramadana. Babban resource ne na arziki rana. Ana neman ta yanzu, kowa ya tabbatar rana arziki ce wanda ba kamarsa. Amma ba a taɓa rowarta ba, kullum za ta zo. Haka ga ciyayi tsirrai su fito, ba a taɓa cewa ba su tsaya ba. Duk abin da ka sani na falala Allah ga bawa gashi nan yana yi. To yaya kuma kai da za ka yi wa Allah bauta sai ka ware masa wani lokaci ka ce kai sannan ne kake da alaƙa da shi, kai kuma sannan baka da alaƙa da shi? Wannan kuskure muke yi, ya kamata mu gyara. Daga cikin abubuwan da nake son in ji hankalin mu akai kuma shine harkokinmu na ibadar Idi da za mu fita. Ya kamata mu gane Idi ibada ce babba. Irin abubuwan da matasa suke yi su ɗauki magaba a harkokin bikin sallar Idi wani tsari da za a shigo da wasu al'amura wanda ba su dace ba. Ai Ramadana ya fita, wasu tun daga sanda aka ce an ga wata, guraren sharholiya da guraren sheƙe aya da guraren aikata abubuwan da ba su dace ba duk sai a koma kansu rututu ai ta yi. To ya kamata mutane su gane cewar idan mutum ya yi wannan, wato ya nuna cewa shi dama tsakaninsa da Allah madaukakin sarki wani ɗan taƙin lokaci ne, daga baya da zarar wannan batun ya fita ba shi da wata alaƙa tsakaninsa da Allah. Kwai Allah yadda ka zace shi haka za ka same shi. Ya kamata kuma mu gane kar mu ɗauki watan bikin sallar Idi wani abu wanda za mu dinga amfani da shi wajen ayyukan rashin kyautawa wanda muke kallonsa a wajen mutanen da ma ba musulmai ba. Tun daga ɓangaren suturin da za mu yi amfani da su, kana ganin yara suna zuwa suna yin wani irin aski mara kyau, wai kuma adon sallar Idi za a yi. Ko ka tara an siyo wasu irin suturu wanda ba su dace ba, ko sutura ce ta musulunci amma an ɗinka ta ta hanyar da ba ta kamata ba. Ko ka tarar da yarinya ta yi wani irin gyaran gashi, ta fito da gashi waje gaba ɗaya, ko ta ɗame sutura, ta ɗame jikinta, kuma ta fito ta cikin jama'a da sunan cewar wai adon Idi ne wannan. To wannan gaskiya baki samu ladan Idi ba, face ma sai dai ki koma da zunubi. Kar ya zama na idin mu wani waje ne kurin da za mu sa ran zuwa haɗuwar mu da mata da maza a dinga yin sharholiyar da bata dace ba. A Idi ana son sa, kuma kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikinsa duk halak ne. Musulunci bai zo da tsarin jamidanci a ce babu ranar rausayawa ba. Akwai, kamar yadda aka samu waɗansu suna ɗan raye-rayen sai dai Abubakar zai kore su, manzo da sarki cewa ai duk jama'a tana da Idi, wannan ranar idin mu ce Abubakar, a ƙyale su su. To duk wani abu na nishaɗi wanda bai saba shari'a ba, su kuwa doki, su kuwa kan raƙumi, tsere ne, da sauran wasu wasanni da aka san za a yi na nishaɗantarwa, maza su yi irin nasu, yara su yi irin nasu, manya su yi irin nasu, wannan duk ya halatta. Mata su ma suna da nasu, su yi yasu yasu kuma su yi a muhallin da i dace. Amma ire-iren wasannin da muke kalla ana yi waɗanda ba su da alaƙa da musulunci, to ya kamata lalle mu kauce su. Zantuka na batsa, wasanni na batsa, gura cuɗanya maza da mata a gurin da bai dace ba. Duk ma'anar Idi ba ta ba mutum wannan damar. Abin da ake nufi da Idi shine wata rana da za a ga al'umma musulmai suna cikin farin ciki, wannan yana gaisawa da wannan, wannan yana kai wannan ziyara, wannan yana zuwa ya gaida wannan. Mutumin da baka daɗe ba gan shi ba ka gan shi, shi ma ya daɗe bai ganka ba ya ganka. Ku yi mu'amala wacce take nuna ku ƴan ɗin nan ƴan uwa ne a cikin addini wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faranta muku da wata baiwa, kuma ku yau kuke gode masa akai. Amma idan aka canja mata ma'ana, aka wayi gari wannan abin da ake nufi ya canja daga tsarin abin da aka ce a yi shi, to shikenan maimakon a samu alkhairin da ake so, to sai kuma a ɗauki zunubi. Allah ya kiyaye. Abubuwan da ya kamata mu lura da su a sha'anin Idi, kamar mu nan yanzu a ƙasar Hausa, Ana lamura da suka shafi hawan daba na sarki da makamantansu da irin wannan. To duk yana da kyau mu lura da cewar ire-iren waɗannan gurare kada mu riƙa amfani da su a matsayin wani waje da za mu je mu cuci wani. Akwai mutane da za su shirya su tafi idi, kurin aikin su ya za su ga wayar wani su ɗauke, ko ya za su shiga cikin jama'a su aikata wani abu mara kyau. Hatta su kansu masu kuwa a dokuna, kullum muna jin muna irin yadda ake ba da sanarwa a dinga yin abin da ya kamata. Ba daidai ba ne ka su kwano doki ka shigo da shi cikin jama'a ta yadda za ka iya bige wani ko ka cutar da wani ko kai wani wanda abin da bai kamata ba. Yanzu ta kai ta kawo sai dai hukuma ka ga duk shekara sai ta dinga ba da sanarwa an saki jami'an tsaro gu kaza, an kai jami'an tsaro waje kaza, shirin ko ta kwana don kar wani abu ya faru. To duk wannan mun cire wa idin sifar da yake da ita. A ka'ida kamar yadda aka halarto a rawaito daga Sayyidi Abdullahi bin Umar kan cewa Manzo sallama hatta ɗaukan makami ma a fita da shi idi ya hana. Saboda haka duk wani abu wanda zai ba mutane tsoro ko zai firgita su, haramun ne ka je sha'anin idi da shi, domin ranar rana ce ta farin ciki, ba a son a ga abin da zai bata a wani. Saboda haka lalle ya kamace mu mu lura da cewar ranar idi ranar farin ciki ce, amma irin wanda shari'a take so a yi shi, ba irin wanda kawai ganin daman mu yasa a gaba barkatai muke so mu ga mun aikata ba. Kai tunani gida nawa ne da kai na zumunci wanda ya kamata ka taka kafa ka je ka gaishe su, ina da ina ka tura 'ya'yanka da iyalanka su je su gaida a 'yan uwanka da iyayenka da abokan arziki, ka kai musu abin alkhairi, ka kyautata musu. Wannan shine ma'anar idi. Amma ba a zo a aikata wasu al'amura waɗanda ga baki ɗaya sun yi hannun riga da tsarin yadda musulunci ya tsara rayuwa ba, da sunan ana murnar sallah. A wannan laifi ne babba. To alhamdulillah, daga cikin abubuwan da ya kamata ɗan uwa musulmi ya kula da su wanda suna da kyau suna da alkhairi, kamar yadda ya tabbata a sunnar Manzo sallama, akwai azumi da ake guda shida na sitti Shawwal. To alhamdulillah, mu a nan ƙasar Hausa da muke bin tafarkin mazhaban Malikiya, kamar yadda aka sani, a karahiya ne azumta azumin sitti Shawwal. Ma'ana a ruwaya da ta inganta daga Imam Malik ka ya karhanta shi. Dalili kuwa saboda me? Ya rayu a Madina, ya ga da yawa daga malamai ba sa yi. Kamar yadda aka sani, shi tsarin Imam Malik a mazhabarsa, aikin da bai ga ya ɗore a wajen malaman Madina ba, to yana ganin kamar ko dai mansuki ne in ma ya tabbata, ko kuma ya zama na ruwayarsa ba ta da ƙarfi, saboda ya rayu cikin mafi yawa daga malaman Madina wanda su kuma sun yi ruwaya daga sabon manzon Allah kai tsaye gaba ɗaya. To amma dai ya kamata mu yi magana wacce ta kamata a kansa. Azumin Shawwal sunna ne kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim. Sai dai daga cikin dalilan da suka sa Malik ya ce karahiya ne, ya ce karahata ittisalihi bi Ramadan, wato yana tsoron ammi wanda ba shi da ilimin addini kawai ya zo ya sada azumin watan Ramadan da sitti Shawwal ɗin nan bai yanke ba. To in mun lura da kyau, idan mun lura da kyau, za mu ga kamar waɗansu ƙasashen da suke kallon sitti Shawwal ɗin nan, tunda ya zo a sahihin hadisi kawai kai tsaye sunna ce za a kama gadan-gadan a ta yi. Wannan magana ta Imam Malik tana nema ta kama su. Dan wani abu ne ke masa ka gane azumin Shawwal nafila ne ba farilla ba ne. Shi yasa malamai da yawa suke ganin cewar za a iya yin sa ba a jere ba. Za ka iya yin sa wato a in kai ƙwaya ɗaya, sai bayan kwana 3 ka kuma yi, bayan kwana 4 ka kuma yi, daga haka dai kan watan ita ka gama idan kana da sha'awa. Kai wasu ke ganin ma a shekarar gaba ɗaya duka lokacin su Shawwal ne, ba wai sai lallai a cikin watan Shawwal ɗin za ka yi azumin sitti Shawwal ba. Domin in ka lura da kyau shine ɗaukan azumin sitti Shawwal a bashi matsayin da ba nasa ba ya kai wasu mutane cikin wani irin garari yanzu. Yanzu idan ka je ƙasashen nan Larabawa irin su Saudiya da maƙotansu, in yau aka ce an yi azumin Ramadana yau an ci abinci, to gobe sai ka tarar da gari ya koma yanayin azumi kamar ana cikin Ramadana. Saboda me? Sun suka ɗauki sitti Shawwal ɗin nan a jere kwana 6 sai sun gama shi. Wannan kwa ittifaƙan ba a rauci wannan daga zamanin manzon Allah ba da sahabbansa da tabi'ai da ihsani. A'a, an sani dai sitti Shawwal sunna ce ta annabi kuma ya kwaɗaitar a yi ta. Saboda haka yana da kyau mu bambance shi ya zama ai nafila ne. Alal aƙalli ko kana son jera shi to ka ba shi rata mafi ƙaranci a kwana 3. Saboda me? Kiyasi akan ayyamu tashriq da suke cikin kwanakin sallah na sallah babba. Me yasa aka ce ayyamu tashriqi ba a san ci, ba a san azumi? Manzo san shi ayyamu tashriqi ayyamu akalin wa shurbin wa zikrillah. To alal aƙalli mutum idan an sauke watan azumin Ramadana to ya ba da kwana 3 alal aƙalli sannan ya fara sitti Shawwal. Kuma in son so ne, tunda shari'a ta ba da damar Ba sai ya jera ba, to ya yi shi a rarrabe, ko da ya yi da bibi ne. Ba dan kuma saboda ya bashi sifarsa na matsayinsa na nafila, ya tabbatar nafila yake yi. Amma sita Shawwal sunna ce tabbatacciya, kuma wanda ya yi ta yana da lada mai yawa, domin za su cewa wanda duk yayi azumin sita Shawwal, wanda ya azumci Ramadana kuma ya biyo da wata da azumin kwana 6 na Shawwal a cikin na watan Shawwal, to kamar ya azumci wato zamani gaba ɗaya, ko kuma kamar ya azumci shekarar ne gaba ɗaya. Saboda haka azumin sita Shawwal na kwana 6 yana daga cikin abubuwan da ake da buƙatar a zo da su bayan ƙare azumin Ramadan. Da fatan Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. A nan ne za mu ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na musamman na Matambayi Baya Ɓata. Kuma muna fata masu kallon mu za ku ji daɗin wannan bayani da aka yi, musamman ma wannan bayani da malam yayi akan abin da ya kamata musulmi ya yi bayan kammala wannan ibada ta Ramadan, da kuma bayani akan wannan azumi na sita Shawwal. Malam, Allah ya saka da alkhairi. A madadin wannan tasha tamu ta Twins and Fair, ni Abubakar Sarumbai da na gabatar da wannan shiri nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.